Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban san yabe ka kamar da kai kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Ba haka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da wani abu da ya faru a jihar Kaduna maras daɗi, inda wasu mutane ko in ce wasu mata da maza suka yi taron dangi suka je suka zane wata mata kamar da aka zarge su da aikata hakan tare da banka mata turaren barkono, wai fa duk da sunan cewa ita mai ya ce ta kama wani nasu ko wata tasu. Ƙarshen al'amari dai dalilin wannan banke na hayaki da suka yi mata, hakan ya haifar sababa mata kamuwa da cuta, kuma ƙarshe dai ta ce gagarin ku nan ta riga mu gidan gaskiya. Abin ya zama rigima. AGG sun tattauna da AGG Multimedia sun tattauna da wato kishiyar ita wannan mata, ta ba da labari filla-filla ne da abin ya faru. Haka zalika yarta da ɗanta sun yi tsokaci game da wannan ta'addanci da aka yi wa mahaifiyarsu. Haka zalika kes ɗin ya je kotu kamar da aka fara gudanar da zaman kotu a yau ɗin nan, kamar da muka ci karo da bidiyoyi kamar haka.
Wannan baiwar Allah da kuke gani sunanta Safiya Muhammad, tana muna bayani ne akan yadda wasu suke zargin kishiyarta manya ce daga yankan cibi an haihu, shine suka kama ta suna ta dukanta har sai da ta rasa ranta. Bari ku ji yadda abin ya kasance.
Sai take ce mini ga abin da ya same ta, na ce menene? Sai take ce mini wai suna ce mata mayya. Har wani a cikinsu tana zaune, sai ita 'yar wannan yarinyar shi sai take cewa Rabi kin kama min 'yata, ke mayya ce, fito ki sakan min 'yana. Sai ta ce ni ba ni na sako ba. Sai suka janyo ta, da suka janyo ta, bayan sun janyo ta sai ta ce ki tsallaka. Sai shi wannan namijin uban wannan yarinyar take magana sai ya ce tsallaka. Sai ta ce ba zan tsallaka ba, mene muku, mene muku, Allah ya isa ban yafe ba, Allah ya saka mini. Sai ta suka sake cewa sai sun tsallaka. To daga nan sai suka ce ta ɗauko su barkono, su kuka, su menene, duk suka dinga tunnuƙa mata hayaƙi a cikin gidan da ɗakinta. Sai ana haddasa ta gargada ne ko menene aka abin nan ɗinta. Allah ya taimake ta ya bata sa'a sai ta kuɓuto. Da ta kuɓuto sai ta zo wajena, tana zuwa sai ta manne min a jiki. A gidana Tudun Wada, sai ta manne min a jikina, Safiya ki sai da ɗakin nan, ba zan iya zama ba, ki sai da ɗakin nan ki taimake ni. Jikinta na rawa. Na ce ki yi haƙuri, tsaya, ki yi haƙuri. Shine sai yara suka je suna tambaya ya aka yi ne, sai suka ce ɗayan yarinya ta ce ta eh ba mai yabba ce, mecece ba mai yabba. Sai yarinya ta ce au kina nufin ki ce ita mai ne? Wai eh mai ce mana, eh mai ce mana. Ina zuwa shine sai suka fito. Da suka fito, bayan sun fito sai suka sake dawowa, sai na ci karo da su, na ce ya aka yi? Sai na ce ƙara zan kai. Aka ce kan in fara kaiwa ƙara, in je in kai wajen 'yan sanda. Na je na kai wajen 'yan sanda, na kai wajen 'yan sanda. A ranar da aka kai wajen 'yan sanda ta wuni a wajen, tana wajen, an ƙi kawo yarinyan, sai uban ya zo. Kuma uban ya ansa cewa shi eh lalle ya riƙe ta, amma wai shi bai da ke ta ba, haka yake cewa, kuma su ba su ce mata mayya ba. Na ce to shikenan. To bayan ta dawo gida kwana ɗaya na biyu ta yi alola ta yi sallah, kawai na je na same ta a sankare, ta sankare. Dama kan ta sankare ɗin ta ce zuciyanta wani abu yana taso mata. Na ce ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, in Allah ya yarda zan ba miki hakinki. To sai daga baya ne da nake mata tambayoyi sai take cewa wai ai dama can suna ta mata, suna ta mata, suna ta mata, suna ta mata. To wai sai ta zo nan ta jajjagen kayan miya ta koma, in ce menene? A'a ai turmin su ne ta sa a ɗaki, ba za ta iya zuwa ta shiga ɗakin ba. Sai na ce ba komai. Ashe abin da ake yi kenan, ni ban sani ba. A gida ɗaya ne ta sai ɗakin ne, da sayanta bai fi wata 5 ba. Ita ta sai ɗakin, ita kuma ɗa take da shi a hayi ɗin, ɗakunanta a can ciki da falo ne guda 4. To tana da ɗa ne baya son baya ji, sai ta ce ita ba za ta iya zama ba kan ɗanta ya lalace, bari ta dawo gida kusa da mu ta sai ɗaki don a dinga lura mata da shi. Ɗanta shi kenan ƙwaya ɗaya, sai kuma wanda ya yi aure. Gaskiya a gigice dai take, don ni ban tsaya na abu tunda kana ganin mutum yana tafi ai ba za ka abin nan ba, sai dai a rikice take. Sai ta ce min zuciyarta nan yana mata wani tuƙuƙi. Sai na ce ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, in Allah ya yarda. Ai ka san ita ba ta son faɗa. Da nake tambayanta ma cewa ta yi an lallashe ta a gidan, an ba ta haƙuri, Mu bari mu yi haƙuri, na ce ni kuma ba zan bari ba.
Hadiza Abubakar tana bayani ne yadda mahaifiyarta ta rasa ranta mai suna Rabi, a inda ake zargin mahaifiyarta mai suna Rabi da maita. Maƙwabtanta inda suke zama gida ɗaya suka kama ta suna ta dukanta kuma suka mata hayaƙi da wani abu har yayi sanadiyar rasa ranta.
To mu dai ta zo ta same mu, tana samun mu, ta ce mana ga abin da ke damunta. Ta zo da gudu sai muka ganta an biyo ta daga gidansu, wai za su sa mata taya.
Gidansu a ina?
Nan saman layin mai turare, daidai bakin titin nan wurin masu gyaran mashin. Sai muka ce me ya faru, sai ta ce wai za su sa mata taya. Sai mama anta ta tambaye ta wannan, sai ta ce wai sun ce mata maiya. Sai na ce bari mu je mu tambaya me ke faruwa. Sai ta ce kar mu je, ai an kashe magana. Sai na ce mata a'a, ba zai yi ba, bari mu je gidan. Muna zuwa muka yi tambaya, da muka yi tambaya aka ce ai ga matar, ta ce ai maiya ce, ga ta nan da ran Allah. Sai na ce kin tabbata ita maiya ce? Sai ta ce eh. Sai ta taso za ta yi rigima da mu, sai muka fito daga gidan gaba ɗayan mu. Muna fitowa sai muka haɗu da matar babanmu, sai ta ce to mu je mu kai ƙara. Ba mu kai ƙara da daddaren ba sai washe gari da safe. Muna zuwa sai muka je, ba a ɗauko ita wannan yarinyan ba wanda aka yi rikicin da ita.
Kuka je ina?
Station gidan gayu. Muna zuwa sai DPO bai nan, sai muka jira ya dawo, aka yi magana, suna ta zuwa a yi haƙuri, muka ce a'a. To mun je, muna zuwa sai ga DPO ya zo. DPO na zuwa sai aka kai mu, sai ya tambayi yarinyan da aka ce ta kama, yarinyar ta kama ta. Wai ta kama ta. Sai DPO ya ce ke kin ga wannan a mafarki? Sai ta ce bata ganta ba, wata mata ta gani mai liƙa. An kawo result, DPO ya ce to wannan result ɗin zazzaɓi ne. Sai ya ce to bar kawai ku je, in an samu matsala, in ba a samu ba a tura mu kotu. To daga nan sai aka tura mu kotun Dutse. Muka je kotun Dutse ƙarfe 4, alƙali baya nan, sai ya ce bari zai kai sai ya aje, amma ita tsohuwar zai maida ta gida ta je ta ji da yara, saboda ta ce akwai yara, akwai mara lafiya. Aka tafi da su unguwar Sunusi, mu kuma muka dawo gida. Suka zo suna ta cewa wai a yi haƙuri, a yi haƙuri. A police station ɗin ma ya faɗa, ya ce ya yi kuskure, mu yi haƙuri. Shi tsohon nan da ya jawo ta, wanda ya ce sai ta zo ta tsallaka yarinya, na ce kin tsallaka ta? Ce ita bata tsallaka ta ba. Ta ce ba za kuma ta tsallaka ta ba. Shine ta ce ya ɗau ice, ya ce wallahi sai ya buga mata in bata tsallaka ta. Ita Zainab ma ta ce Zainab ma sai da ta bige ta su. Wannan Zainab ita ce wadda ba a kawo ba a station, sai ranar da za a kai mu kotu. DPO ya ce aje a tawo da ita, aka tawo da ita, ana dawowa da ita sai muka tafi kotun da ita. Muna zuwa, to tun daga nan muka dawo. Mun dawo gida da daddaren sai ta fara cewa nan ɗinta na ciwo. Sai wannan ta je ta sabo mata magani ta bata. Ina kwance da safe sai yaro ya shigo ya ce in tashi in ga abin da wannan take yi. Mun yi sallar asuba lafiya. Ina tashi sai na ga hannun ta ya haka. Eh, bakin ta ya yi haka, ga dafara yana. Sai na kira mata babu, mun ce zo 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 zo. Sai ta ce a je a ɗauko moto asibiti. Ana ɗauko moto sai aka ɗauke ta, sai aka yi asibiti da ita. Ana zuwa asibiti, tun da aka kai ta har ta bar duniya ba ta san wake kanta ba. Wannan barkono ita ta yi min kwafulan da daddare, ta ce shi ne yake ta damunta a hanci da idanta, domin sai da ta dinga sa ruwan zafi a idanta da daddaren. Shi ne muke tunanin kamar sun mata hayaƙi ne da wani abin da mu ba mu sani ba. Wannan hayaƙin da suka mata mu shi ne babban matsalan, ba mu san me suka yi mata hayaƙi da shi ba. Sanadiyar mata wata hayaƙin. To muna roƙon Allah, muna roƙon gwamnati don girman Allah su shigo cikin wannan magana, su ba mana kadin mu. Ba mu da kowa sai Allah, sai annabi. Daga Allah sai annabi. Ba mu da kowa. Muna so gwamnati don Allah ta shigo a bi mata hakkinta, a biya 'ya'yanta diya. Tsakani da Allah an cuce ta, an cuce mu, ba mu da kowa.
To masu bibiyan mu a kan kes ɗin nan na wannan baiwar Allah mai suna Malama Rabi, wadda aka zarginta da yin maita har aka mata hayaƙi da wasu abubuwa har ya yi sanadiyar rasa ranta. Wannan yaron da kuke gani sunan shi Sa'idu, shine ɗan autar ita marigayiya Rabi, shine ya fara jin labarin abin da ya faru lokacin ake zargin mahaifiyarsu da yin maita.
Na shigo cikin gida na tadda maman ba ta nan. Na tambaya wadda yarinyar da ake ce mata mayya. Da in ce ina maman take, ce ita ma bata san inda take ba. Na shiga bayi na fito daga ɗaki. Sai yaya na shigo gidan ya ce menene ya faru, yana tambayan magana. San sai ga yan uwana na sun shigo sun fara tambaya menene ya faru, aka ce mata, suka ce wai yarinyar ta dawo daga makaranta. Da ta dawo daga makaranta sai wai yarinyar ta fara cewa wai mamanmu ce ta kama ta. Ta ce mamanmu, sai yarinyar ta ƙara koma makaranta washe gari ta ɗan ji sauƙi, sai ta ƙara Kiran sunan Mama Rabi, wai an kama ta, ita ce ta kama ta, ta sake ta. Sai can dai magana dai kwana 2 kwana 3 dai, sai yarinya da dare ta ƙwalla ihu, sai mama tana ɗaki tana sallah a zaune, sai suka shigo cikin ɗakin, sai suka roƙo mama, wai ya ta musu haka, ya za su kama mata yarinya, za ta kama musu yarinya. Sai mama ce ni ban kama muku yarinya ba, ku ji tsoron Allah, za ku mutu, za ku tarar da Allah. Ban kama muku yarinya ba, tunda muke da ku kun taɓa jin an ce ni mai ya ce? Sai suka ce a ita ba haka ba, suka kawo mama suka ce wallahi sun sai ta tsallaka yarinyar nan. Can dai an dai lafa dai, sai mama sai suka ɗauko barkono da wani turare suka mama a ɗaki, suka cire mata kaya. Can ma ta ma tsallakawa, dukan ta ma suka yi. Mamu dai ta can ta samu ta kuɓuta dai ta zo nan gidanmu, ta zo ta gaya mu, sannan muka zo nan ana dai ta magana dai. Kafin nan dai duka an raba faɗa, sun tafi gida. Bayan sun tafi gida, ni kuma na shigo na ɗaki zan ɗau kaya. Sai yarinyar ta sai ta zo tana ce ma an ce ma maka mayya ko ba mayya ba ce? Ce ki daina sunanta Zainab. Me yarinyar ya ce ke ki daina ce ma mayya, ba mayya ba ce, an ce mata mayya ce mai wacce ɗakin. Na ce Allah ya isa, Allah ya isa, sai na kama gaba na fita, ban ƙara cewa komai ba.
To masu bibiyan mu akan wannan kes ɗin nan na baiwa Allah nan mai suna Malama Rabi, wadda ake zargin cewa ta yi maita har aka mata abin da aka mata ya yi sanadiyar rashin ranta. To an shiga kotu, lauyan da yake kare waɗanda ake zargin ya muna bayanin abin da ya faru.
Wanda take zargin su tana zargin su cewa sun kira ta da mayya, suna zargin maita, wato sun kama jikansu. A ranar da ita ta kai karan police station, ita da hannu ta rubuta statement, ta ce ga abin da suka yi mata. Sun kira ta da maita, mai suna zargin ta da, tana zargin ta cewa sun kira da maita. Shi yasa ko da aka zo kotu sun musanta wannan zargin da ake musu, su ba su kira ta da cewa ta yi maita ba, kuma ba wani maganan duka ko zagi ko wani abu, ko ita da kanta ta rubuta statement a kotu akan wannan.
Gashi yanzu yau an shigo kotu bayan ta rasa rayuwarta. Kun samu labarin ta rasu?
Eh, da muka zo kotu mun samu labarin ta rasu.
To yanzu ya aka yi a gaban kotu da aka shiga yau?
Eh to, da aka shiga gaban kotu, na farko dai mun nema beli, mun roƙe kotu belin waɗanda ake tuhuma, kuma kotu ta ba mu belin su. Sannan muka nema kotu ta ba mu dama za mu je mu samu wanda suke complain, a yi sulhu da su, a yi zaman sulhu da su.
Amma yanzu belin a wani sharaɗi aka ba ku belin su a yanzu haka?
Eh, an ba da beli ne a sharaɗin kafin a ci gaba da shari'a, a ci gaba da sauraron shari'a ranar 21 ga watan 10.
To amma ita kotu an bayyana mata da cewa Allah ya anshi rayuwar ita wannan wadda ta yi ƙara?
Ba a bayyana mata ba. Na gaya maka mu kanmu ba a bayyana mana. Mun zo dai kawai an ci gaba da shari'a, a waje ne muke jin jita-jita wai ta rasu.
To yanzu su an sake su koko ba yanzu an anshe su ba yanzu haka?
Su wa kenan?
Su wanda aka ba da belin su.
Eh, amma gwamnati ta ba da belin su. Kuma an abu saboda ma a cikinsu akwai marasa lafiya, ɗaya ma tana kwance a gadon asibiti, ɗaya kuma an mata operation, ɗaya kuma tsoho ne ya kai shekara 80, yau ciwo gobe lafiya.
To yanzu an ɗaga zuwa yaushe?
Zuwa 21 ga watan 10 Wannan shekara.
Na wannan shekara.
Sai yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, haka wannan mugun abu ya faru. Ku duba irin wannan rashin tausayi da aiki na rashin imani da jahilci da tumasanci. Irin wannan fitinar an jima a ƙasar Hausa ana salwantar da rayukan mutane. Wannan yanzu ma kenan da lokacin social media ya zo ana iya jin labarai, talaka na da muryar da zai iya isar da sako irin wannan. Ya kuma da lokacin da irin waɗannan sakonnin ma ba sa fita yayin da wasu ma suke a cikin ƙauyuka. Allah kaɗai san adadin nawa aka kashe. Da jimawa a cikin ta'alim mun gabatar muku da wani shiri game da wata mata wacce aka ce mai ya ce, ita ma aka yi mata kisan gilla. Waɗannan labaran suna nan cike da ban mamaki. Bayan wannan akwai wata bayar Allah da bidiyon ta riƙa yawo a social media wacce tana cewa ita mai ya ce, tana rantsuwa ita mai ya ce, amma mutane abin da suke tsokaci, matan nan ba ta raba wato da ba abin ta baya rabuwa da an tirsasa ta ana cutar da ita, tana faɗin abin da ba haka yake ba. Wannan jahilcin wajibi ne hukuma ta riƙa ɗaukar mataki a kansa. Abin tambaya nan shine, menene hakikanin maita? Shin akwai maita ko ba maita? Amsa ta a nan shine tabbas akwai maita, sai dai kuma maita ba irin yadda mutane suke fahimtar ta ba. Abin da mutane suke ɗauka maita shine wato wani abu ne da Allah ya saukar ko wasu mutane da aka halitta don su riƙa yin magani, suna iya ganin kayan cikin mutum, ƙarshe suke canjawa, maimakon su yi magani sai su riƙa cin mutane.
Ana ganin kamar maye yana iya kashe mutum ko da ajalinsa bai zo ba. Duka wannan almara ce, tatsuniya ce, ba wanda Allah ya halitta da wannan sigar. Bincike na addinin musulunci ya musanta haka, kamar da bincike na kimiyya ya musanta haka. Amma ta fuskar ruhi, bincike da shafi rauhaniya, babu shakka akwai wasu mutane da suke da alaka da kurwa ko mu ce ruhi na ɗan adam, wannan sukan iya tasiri su bayyana ga ɗan adam a mafarki, wani lokacin su tanka mutum sai wani ciwo ya same shi kamar kamban baka. Dama shi kamban baka addini ya tabbatar da shi. To amma abin da ya shafi maita, abin da jarrabawa ta duniya ta tabbatar, akwai mutanen da suke iya kama mutum, su ne hakikanin waɗanda ake cewa bayu ɗin, amma kuma ba Allah ne halicce su haka ba. Hakikanin maita tsafi ne kawai da sihiri, wani abu ne na tsafi mutane suke gaituwa kansu aljanu, aljanu suna iya nuna musu kayan cikin mutum. Domin ni ina da yakinin cewa suna ikirarin hakan, domin akwai wanda ni kaina nan ya taɓa cewa yana ganin kayan ciki na. Abin mamaki, wanda ya gaya ma wannan maganar a lokacin yaro ne, bai girma yadda ya kamata ba, kuma ba dan mai ba ne balle a ce ƙarya yake. Ya ce da ni, wane gashi na ina ganin kayan cikin ka, abu kaza ka ci. Wannan kuma abin da ya faɗi din bai karyata ba, ban musanta ba, na tabbata na ci wannan abin. To kaga ni ga ne game da cewa mutanen nan suna ganin kayan cikin mutum. To sai dai hakikanin cewa Allah ne ya halicce su haka ba daidai ba ne. Ni abin da na yarda da shi, maita tsafe-tsafe ne kawai mutane suke, wanda ake yarjejeniya da aljanu kuma suke bin wato jinin mutum, suna iya bin wato ko irin ƴaƴan waɗannan sai su riƙa abubuwa irin nau'in can. To duba da yanzu a zamanin da muke ciki, kamar tasirin shaidanu yayi karanci saboda yawaita karatu alqur'ani da shagalto mutane da abin da ke gaban su, domin su aljanu galibi sun fi tasiri a babin waswasi. Shi yasa aka ce wani sha qul a'udhu bin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min al-jinnati wan nas. Galibi aikin da ya shafi aljanu ya fi tasiri ta fuskar waswasi. Da zarar mutum ya manta da su, ya saki jikinsa yana ta rayuwa da kullum, sai ga abubuwan su ma bai fiye tasiri akan ɗan adam ba sama da a ce ya sa su a rai, saboda su harka ce ta waswasi da rufa'ida da dai sauran abubuwa makamantan haka. Ala ayi halin, wannan abu na maita da ake ta kashe mutane akai, haƙƙi ne na hukuma ta riƙa ɗaukar matakan da suka dace akan masu aikata. Idan ba haka ba, za a ci gaba da salwantar da rayukan mutane ba gaira ba dalili. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.